Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar domin samun shirye-shiryenmu, sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Aisha Najamu was born on the 12th of August 1997 in Kano State, Nigeria. She studied primary and secondary school in her birth city. She is among the fewer actors who gained fame for their first debut. Aisha Najamu has been featured in one of the most recognized web series film titled Izzar So, alongside Lawan Ahmad. She successfully gained recognition and respect of countless Northerners for her debut in the film titled Izzar So. She has also been featured in other projects including music videos. With this recognition, Aisha Najamu is qualified to be the best actress in web series. Congratulations, Aisha Najamu.
Da wannan karramawa na Pandora da muka samu. Ina gode musu sosai kuma ina yaba musu. Dalilin da yasa na ce ina yaba musu shine kusan mu masu harkar da ta shafi irin tunane-tunane da kuma abin da ya shafi kirkire-kirkire, a ko da wani lokaci gaskiya irin wannan award ɗin yakan ba mu ƙwarin gwiwa kuma yana ƙara zaburar da mu a sai mu ƙara zage dantse a kan mu yi abin da ya fi na baya. So gaskiya ina yaba wa wannan wanda suka shirya wannan award, ina musu godiya sosai. Sannan kuma ina godiya ga masoyanmu masu bibiyanmu a faɗin duniya gaba ɗaya. Na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da Allah tafa Mira, da Allah tafa mata mana. Congratulations.
Minaluwa wa ya kai ki?
Siriri ya goma, kaji guda 10, akwai ni da loma, diploma, saurayin Khadija, saurayin Khadija, saurayin Khadija.
Ɗan lukuti, ɗan lukuti, ɗan lukuti. A'a, ba shi ya gabansa. Please, can we be a tafa mai da Allah.
Da Allah Shi kawai maganar da zai faɗa shi ne ina wajen suke, a kai musu abinci su Congratulations.
Ya ce ina wajen sun Ba ajiye komai a kan.
Put your hands together.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar domin samun shirye-shiryenmu, sannan kar ku manta ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.